Me kuke shirin yi haka dan Allah?
Ban da masaniya kamar kimanin da baki da shi.
Na san ka san dalili na tafiya nan gurin.
Ban san dalili ba. In dai akwai wani dalili saɓanin wanda na sani, to ya kamata ka san da ni.
Okay, fine. Kuna tunanin cewa da kai da ita ba ku san cewa na san kuna soyayya ba?
Salim.
Na san kuna son junanku. Kuma na san kai da ita kun san cewa ina son ta. A matsayinka na abokina, a matsayinki na budurwata, me yasa kuke ƙoƙarin rufe min ƙofa alhalin ina cikin duniyar soyayyar da kuke ciki?
Salim, ka gane?
A'a. Ba abin da zaka gane ni. Ba na ɗaya daga cikin masu cin amana.
Salim.
Dijama, ina son in ji daga zuciyarki. Kina son shi? Okay. Salim, ina son ka furta mun. Kana son ta?
Salim, ina son Dijama. Kuma ina tabbatar ma da sanda nake ma Dijama ya ninka naka so ba adadi.
Ina son ka sani da kai babu ni babu kai. In dai Dijama ne, in duk duniya suna son ta, ba zan rabu da ita ba. Ina son Dijama, Dijama tawa ne.
Amincin Allah ya tabbata a gare ku. Na san kuna cikin yanayin da amsa sallama zai zo muku a matsayin takura. Amma ina so zan ɗan yi karambanin ba ku shawara akan halin da kuke ciki.
Za ka je ko kana ƙasar waje, adadin ilimin ka da
Malam, wane ne kai?
Ni ɗan adam ne mai sasanci. Idan ka guji abokinka, ba kai laifi ba. Domin so yana da matuƙar ƙarfin da ke iya ruguza kowace irin alaƙa. Duk tsananin girma da tasirinta. So, kaifinsa wurin raba zumunci, alaƙa, dangantaka da kuma aminantaka ya fi kaifin wuƙa da reza. So lamari ne mai matuƙar haɗari. Sai dai da haɗarinsa akwai dalilan da suke iya dakusar da shi.
Wane dalili ne da Allah, Malam?
Ilimin so, ilimin so.
Saurare, uzuri, fahimta.
Ta yaya zan fahimci wanda na yadda da shi, na ɗauke sa a matsayin kamar ɗan uwana, amini na, babban abokina, ya zo ya ci amana ta?
Ɗan uwa, so ta hanyar da baya ƙauna. Saurare. Ka saurari abokinka, wataƙila za ka fahimce sa, har ma ka ci riba, daga ƙarshe ka samu nasara.
Wani uzuri ne zai iya bani akan haka? Don Allah, malam.
Ina da uzuri ƙarƙashin dalili.
Ka sanar da shi, kai kuma ka saurare shi.
So ya tunzura kar ka bari ya kakare masu Ku marmari.
Ina jin ka.
Salim, a lokacin da ka fara soyayya da Dijama, na kai shekara 1.5 da saninta. A cikin wannan shekara 1.5, na share shekara 1 cir ina soyayya ni da Dijama.
Haka ne?
Haka ne.
Ok. Yanzu ina son in tambaye ki, wani matsayi nake a gurinki?
Dakata. Salim, Ba ta yi laifi ba. Soyayyar da take mu shi yasa na faɗa mata ƙaunar da ke tsakanina da kai. Abokantaka da ta da kai tana da girman da ba zan iya kallon kana son abu in kau da kai ba. Don haka na roƙe ta akan ta soka. Ba tare da na saurari uzurinta ba, ba kuma tare da na ba ta hujjoji masu ƙwari ba. Kawai na yi amfani da soyayya da take mun ne na tilasta ta domin sadaukarwa. Ban taɓa nadama ba sakamakon aminina, abokina ya samu farin ciki.
Ka ɗora kanka akan mizaninsa. Ka ɗauka kai ne ka sadaukar da soyayyar da ka daɗe kana yi domin ka cimma burinka. Ka san irin tashin hankalin da yake shiga? Ka san irin ƙuncin da yake shiga a duk sanda ya gan ku tare? Ka yi tunani. Lallai abokinka ya sadaukar da rayuwarsa domin farin cikinka.
Duk so ya tunzura kar ka bari ya kakare masu so.
Don haka yanzu ka saurari uzurinsa. Saura fahimtar halin da yake shiga. Na bar ku lafiya.
Kai haƙuri abokina. Shi ne mataki na farko da ya kamata aminai su fara ginawa a rayuwarsu. Don Allah ka yi haƙuri, na fahimci irin sadaukarwar da ka yi a gare ni. Amma bari in tambaye ka, har yanzu kana son Dijama?
Eh. Ina son ka da ita. Haka kuma ina son alaƙarka da ita.
Dijama, yanzu kina sona da gaske?
Idan na bijire miki, ai ba mahaifina ko mahaifiyata na bijirewa ba. Allah ya sa tatsuniyar da ake cewa matar uba uwa, biki bari ta ruɗi zuciyarki har kin gamsu da hakan ba.
Ka ɗauka mana. Idan har ni ban isa da kai ba, wato ai shi na san ya isa da kai.
Kun yi kuskure da kuke tunani Farida za ta iya taka ni yadda take so.
Ai laifinki domin ban ɗauka cewa ba za ki bani goyon baya akan al'amuran gudanar da gidana ba.
Abin da nake so da kai, duk abin da ta faɗa, ka bi umarninta.
Barin gidan zan yi, saboda ba zai yiwu in zauna ƙaramar yarinya ta rinƙa juya ni ba.
Gaskiya na yadda kai yaro ne.
To yau burinku ya cika. Ga Farida na a cikin rayuwar mahaifina.
When destiny attacks your life unexpected, you become subdued like a rat in the middle of cats. RGS Film Production presents a tragic revenge web series, Sanin Masoyi, the game of love and hate. It is painful to get nothing but hate from someone you love passionately. Now they are in the same boat. The table turns mournful to him. He has no choice unless to dignify her with full of respect. Sanin Masoyi.
Na faɗa miki, ki yi abin da za ki ceci rayuwarki. Za ki samu sukuni daga irin wannan sakaran son da kike ma wannan bawan Allah.
In dai akan san ka ne, ina shirye da kai min komai faru.
Ka manta da wannan yarinyar, ka dawo rayuwarka irin na da.
Malam Faruk.
Sadiya?
Iye? Ashe ka san sunana ne maka magana ka kau da kai?
Shi ne abu mafi sauƙi da zan iya yi. Akwai abubuwa da dama da muka sani, saboda wasu dalilan muke kore su.
Babu irin son da yarinyar nan bata maka ba. Babu irin ƙaunar da yarinyar nan bata nuna maka. Babu wani irin bibiya yarinyar nan wanda bata maka ba. Malam, ka cika son kanka da yawa.
Baka ci abinci ba. Amma to na ji amarya ta ce abincin ya zube ko? Bari mu tashi na je na girka maka.
A'a. Ba sai ka fita ba. Yanzu da ka gani nan, na fito ne saboda ni ma in zo in dafa maka abinci.
Kaga yanzu ka zama ɗan albarka.
The Royal Rumble of High Place, Miserable, Revenge, Vengeance. What will happen? Sanin Masoyi, a Musa Imam web series continuation. Co-producer, Engineer Usman. Producer, Musa Imam. Story, screenplay and directed by Jamilu Nafsin. Sanin Masoyi, Sanin Masoyi. Now the race begin.
Kai malam, ka sani na fi ƙarfin takara, sai dai in taka in hau kujerar mulki. Ina mai kiranka da ka bar rayuwar Nana Firdausi dare ko rana. Idan ba haka ba, zan fasa nan ciro abin da kake adana son da shi, ya galgala shi kuma in ba karnuka na su cinye.
Ashe ma da mai kiwon karnuka nake magana.
Sanin Masoyi coming soon on your YouTube channel, Sanin Masoyi TV.
Dama na sani, wallahi ba zan jure ba. Assalamu alaikum, sunana Musa Imam. Kamar yadda kuka sani, na zo muku albishir. Ina so in sanar da ku wani sabon series da muke shiryawa mai suna Ilimin So. Ilimin So fim ne wanda ya ƙunshi abubuwa daban-daban wanda ni dai ba zan iya ce muku komai ba sai dai kun kalla. Shin wasu irin matsaloli muke samu yanzu akan soyayya ko aure, zamantakewa da sauransu? Duka dai ku biyo mu a cikin Ilimin So. Ilimin So, Ilimin So, Ilimin So. Akwai abubuwa da yawa a cikinsa. Saboda haka ku biyo mu a channel ɗinmu mai suna Sanin Masoyi TV. Channel ɗin da muka saba kawo muku wannan fim ɗin namu mai suna Sanin Masoyi. Za mu ci gaba da kawo muku Ilimin So a duk ranar Monday, wato Litinin kenan. Insha Allah. Ku biyo mu, ku sha kallo. Akwai ilmantarwa, faɗakarwa. Ku huta lafiya.
Ilimin so, ilimin soyayya. Mai ilimi.
Assalamu alaikum jama'a, sunana Sa'ad Sani wanda aka fi sani da Lil Cousin. Ina ma abota kallon waƙoƙina da fina-finanmu. Yau mun kawo muku shahararren series mai suna Ilimin So. Duk wanda yake da matsalolin so, soyayya, za ku samu wannan fim ɗin kaɗai a channel mai suna Sanin Masoyi TV. Ku biyo mu ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Za ku dinga samun abubuwan da muke yi. Za ku samu warwaran matsalar soyayya.
A cikin wannan channel ɗin. Ku dinga bibiyan mu, duk sati za mu dinga kawo muku. Don haka ku biyo mu, ku yi subscribe, sannan ku danna ƙararrawa. Sai mun bi ku. Mun gode jama'a.
Ilimin soyayya. Mai ilimi.
Sanin Masoyi bai da oho. To jama'a, wannan channel ɗin sunan shi da kenan Sanin Masoyi TV. Ha a Ilimin So, Ilimin So, Ilimin So, Ilimin So, wato wani series ne, wato ma'ana fim mai dogon zango. Za mu fara kawo muku shi duk bayan sati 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 sati. Oya now, director Jamilu Nafsi. Jama'a, duk wanda yake da matsalar soyayya, ha wallahi sai ta warware idan kana bibiyar wannan dogon zango mai suna Ilimin So. Kuma wannan dogon zango da kuke ji, za mu kawo muku har episode ɗaya ɗaya har 150. Sunana Nasir Sadiq Nas. Kar ina daga cikin jaruman cikin wannan shiri Ilimin So. Kar ka da baka labari, domin labari bai yi kaman gani ba. Oya now, Ilimin So, Sanin Masoyi TV. Ku danna subscribe, ku dinga kuma mana comments, ku danna ƙararrawa domin sauraron wani lokaci aka sake, wani lokaci za a kalla. Aka Nas Wrong Number. Oya now.
Ilimin soyayya. Mai ilimi.
Assalamu alaikum jama'a, sunana Small Abdul. Muna muku albashir da sabon series ɗinmu mai suna Ilimin So, wanda za a riƙa kawo muku shi duk ranar Litinin a channel ɗinmu mai suna Sanin Masoyi. Ya ƙunshi abubuwa da yawa, tun daga kan matsalar soyayya da duk abin da ya shafi soyayya dai, da kuma rayuwa, ma'aurata, 'yan mata, samari, kowa dai. Ku je ku yi subscribing, sannan ku danna ƙararrawa. Da an sake shi za ku gani. Mun gode.
Ilimin so, ilimin soyayya. Mai ilimi.
Kana da matsala akan soyayya? Kina da matsala akan soyayya? To idan kuna da matsala akan soyayya, ga wata makaranta da aka samu a sauƙaƙe, wato channel ɗin Sanin Masoyi TV. Sanin Masoyi TV yanzu ta koma makaranta inda za a ci gaba da ba da ilimi akan soyayya. Ilimi akan soyayya. Kamar yadda ake ba da ilimi na wasu ɓangarorin rayuwa a cikin makarantu, to mu ma makarantar mu ta Sanin Masoyi TV, wato channel ɗin nan mai suna Sanin Masoyi TV, zai ci gaba da kawo muku matsaloli masu tarin yawa, tashin hankali, ɗirkaniya, gogoriyo da komai da komai na ɓangaren soyayya. So akwai ilimin sa da za a riƙa bayarwa. Ilimin nan za ku riƙa samun sani kawai a wannan makarantar mai suna Sanin Masoyi TV, wadda take YouTube channel, wato channel ɗinmu mai suna Sanin Masoyi TV, wanda ni Jamilu Nafsin na rubuta nake kuma ba da umarni. Insha Allah ina muku albishir da za ku tsinci abubuwan da za su ilmantar da ku. Ma'aurata, masoya da mu waɗanda ba ma soyayya, insha Allah za mu karu. Na gode.
Ilimin so, ilimin soyayya. Mai ilimi. Ilimin so, ilimin soyayya. Mai ilimi.
Kana da matsala akan soyayya?
Ilimin so. Ilimin so.
Ilimin so.
Ilimin so.
Ilimin so.
Ilimin so.
Ilimin so.
Kina da matsala akan soyayya?
Ilimin so. Ilimin so.
To idan kuna da matsala akan soyayya, ga wata makaranta da aka samu a sauƙaƙe.
Mu shiga channel ɗin nan mai suna
Sanin Masoyi TV.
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 Channel ɗin da muka saba kawo muku wannan fim ɗin na mai suna Sanin Masoyi.
Na fara muku tallan fim ɗin ne tun kafin ba sake shi. Akwai jarumai iri da iri.
Wannan shiri zai ƙayatar, zai ba da ma'ana.
Akwai abubuwa da yawa a cikinsa.
Abubuwa abun ban mamaki.
Ma'aurata, masoya da mu waɗanda ba ma soyayya.
Akwai ilmantarwa, faɗakarwa.
Kai duk wanda yake da matsala a ɓangaren soyayya.
Sanin Masoyi TV yanzu ta koma makaranta.
Za ku samu warwaran matsalar soyayya.
Idan kana baƙin cikin soyayya to
da yake faruwa a yau da kullum.
To ku garzaya
inda za a ci gaba da ba da ilimi akan soyayya.
Za mu ci gaba da kawo muku ilimin so.
Duk bayan sati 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 sati.
Duk ranar Litinin.
Duk ranar Litinin.
Tun daga episode 1 har 150.
Oya now, director Jamilu Nafsi.
Ni Jamilu Nafsi na rubuta nake kuma ba da umarni.
Ku danna subscribe.
Sannan ku danna ƙararrawa.
Kai comment da liking.
Domin sauraron wani lokaci aka sake, wani lokaci za a kalla.
A sha kallo lafiya.
Ilimin so. Ilimin so. Ilimin so.